To wanga garkar ɗumi na Radio Firimiya lamba 102.7 na. To koyaushe na ku zan sauraro, kowane sa'a guda labarai ɗaya sukan kawo muku ga duniya duk kowa hijiya. To wanga shi ka amfana kowa a ta rahoton ga ya kai ga kowa. Sunana Babangida Umar.
A cikin shirin namu na yanzu, za ku ji cewar iyayen matasan nan da jami'an tsaro suka cika hannu da su a nan Kano sanda aka yi zanga-zangar a Koriyinwa sun gudanar da sallar alkunuti domin dai neman ɗaukin mahalicci kan batun 'ya'yan nasu da suka ce har yanzu dai ana can ana gasa musu aya a hannu, har ma dai ɗaya daga cikin iyayen yaran ke cewa.
Da Allah na annabi su tausaya mana, yaran nan ba cikakkiyar lafiya ce da su. Ga ɗaya daga ciki yaron ya makance baya gani saboda tsabagen kuka da yake.
Ke duniya ina za ki da mu ne, matasan nan da suka hallaka mai gidansu a unguwar 'yan kusa filin ƙwarar ƙira ya zanta da ɗaya daga cikinsu, inda suka yi bayani filla-filla yadda suka yaudari mai gidan nasu da sunan zai sayi wata haja da a ƙarshe dai suka hallaka shi. Wayo? Masu iya magana kan ce rana dubu ta ɓarawo ɗaya kuwa ta mai kaya, dubun wani hakimi ta cika infoman 'yan fashi. To sai dai wai daga baya ya bayyana cewa a yafe shi domin kowai ai matan na tuba ba ta rasa mijin aure. Kaji fa. Zargin nuna ɗan hali akan shinkafar jama'a har ma da satar janareto. Rundunar sojin ƙasar nan ta garkame wani janaral a nan Kano da aka bashi shinkafar domin rabawa kuratan sojojin, wanda a ƙarshe dai ta tabbata janaral ya yi habzi da ita. Muna tafa da rahoton yadda a yanzu tsadar rayuwa ta tilasta wa samari rage zuwa zance har ma da yi wa masoyan nasu ihsani. Waɗannan da ma dai wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake kasancewa ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda masu salon magana kan ce mai komai da akwai. Hausawa kan ce gaba da gabanta wai da aljani ya taka wuta, watakila irin hakan ce ta faru da dagacin ƙauyen unguwan Tambayi da ke yankin Rinka a ƙaramar hukumar Safanan jihar Katsina, da yanzu haka mai sauraro maganan nan da nake maka yana hannun rundunar 'yan sanda a jihar ta Katsina. Wannan dai ya biyo bayan wani samame da kuma wasu bayanan sirri da rundunar 'yan sandan ke bayyana cewar ta samu akan Usamata Adamu, wato dai dagaci, yadda yake mu'amala da masu garkuwa da mutane, har ma dai da basu bayanan sirri yadda za su yi garkuwa da masu kuɗi da kuma karɓar kuɗin fansa, wato dai a kashe tara a ƙarshe. ASP Abubakar Sadiq Aliyu mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ne ya bayyana haka yayin holin wasu mutum 15 ciki kuwa har da dagacin. Ya kuma bayyana cewa bayanan sirri dai sun tabbatar musu cewar tun ran 3 ga wata yadda ake yawan samun sace-sacen jama'a a yankin na Safana, a lokacin kuma da bincike ya yi bincike, ƙarshe dai sai gashi an tabbatar da hakimi a ciki, wanda kuma hakan ya biyo bayan yadda haɗakar 'yan sanda na jihar ta Katsina da jihar Kaduna suka bi yadda aka sace wani masarauci a ƙauyen Sabon Gida da ke ƙaramar hukumar Igabin jihar Kaduna. Sadiq Aliyu ya ƙara da cewa bincike dai bincike, ƙarshe dai sai ga yallaɓai a cikin lamarin. Ya ce daga nan ne dai bincike ya ƙarfafa, ana kuma ci gaba da bibiya har dai ta kai ga an sake kamo wasu mutum huɗu waɗanda ke da alaƙa da yadda aka yi garkuwa da wani mutum a dai ƙaramar hukumar ta Safana, wanda kuma daga nan ne dai dagaci ke bayyana cewa akwai ƙarin wani mutum Raba Sada wanda aka fi sani da BBC ɗan shekaru 62 a duniya da kuma wani Nasiru Sha'aibu ɗan shekaru 48 a duniya, shi ma dai da ya fito daga ƙauyen nan, dukkaninsu da su aka haɗa baki wajen awon gaba da waɗancan mutane. Sadiq Aliyu ya ƙara da cewa wani abin takaicin ma shine yadda wanda ya kamata a ce uban ƙasa da kuma ya kamata a ce ya tashi da kuma yaƙar waɗannan ɓata gari sai ga shi dumu-dumu a ciki. To amma dai a ce wasa wannan dai ba komai, da sannu koma me ya haɗiɗiya zai yi amansa. Muna dai jihar ta Katsina har yanzu, wanda a nan ma dai wani matashi ne ya jefa wata yarinya rijiya da rahotanni suka ce shekarunta na haihuwa bai wuce 16 kacal a duniya ba bayan ya zakke mata, al'amarin da shi ma bayan da bincike ya ƙarfafa sai gashi ya zo hannu dumu-dumu. Usman Muhammad da aka fi sani da Iyal yanzu haka dai na hannun rundunar 'yan sanda ta jihar ta Katsina mai shekaru 24 a duniya bayan da ya haike waccan yarinya, a ƙarshe kuma ya jefa ta a rijiya.
A cewar rundunar 'yan sandan jihar, daga bisani bayan tsamo wancan yarinya an dai yi nasarar kai ta asibiti, wanda duk irin yunkurin da likitoci suka yi domin ceto rayuwarta a ƙarshe dai ta Allah ta kasance a kanta. A cewar kakakin 'yan sandan, wanda ake zargi da ke ɗauke da wuƙa ya yi wa yarinyar barazana ne tare da kai ta wani kango inda ya mata fyaɗe. A wani yunkuri na ɓoye laifinsa, wanda ake zargin dai ya jefa yarinyar cikin rijiya bisa niyyar kashe ta. Mahaifin yarinyar Abdullahi Sabitu ne ya kai rahoton ga 'yan sanda, al'amarin da ta kai ga ƙarshe dai shi ma an yi ramdish. To Allah dai ya kyauta, kuma dama ai su ƙuda wajen kwaɗayi akan mutu. A jiya ne mai sauraro idan baka manta ba, mun fara kawo maka labarin yadda matasan nan a unguwar Ɗorayi suka hilaci da kuma yaudar wani mai gidansu a inda suka hallaka shi can a unguwar 'yan kusa da ke yankin ƙaramar hukumar Kumbotso. Wannan lamari dai mai matuƙar ɗaga hankali wara-wara na nuni da cewa a halin yanzu yadda fa tsakanin al'umma ta yi ƙaranci, ba ga ɗan uwa ko aboki ba, musamman ma dai wanda kake gani ka amincewa. Domin kuwa zamantakewar da ke tsakanin marigayin da waɗannan matasa zamantakewa ce ta mai gida da yaransa. To sai dai gashi sun yi amfani da hakan wajen hallaka shi ya bar duniyar ma baki ɗaya, dukka dai da yunƙuri na mallake dukiyarsa. Wakiliyarmu Aisha Ibrahim Gwani tana da ci gaban labarin har ma dai da tattaunawa da ɗaya daga cikin matasan da suka hallaka wannan magidanci a lokacin da ya je hannun 'yan sanda.
A yanzu dai hukumar 'yan sanda ta jihar Kano sun tabbatar da kama waɗannan matasa su uku. Waɗanda ake zargin sun haɗa da Aliyu Adamu mai shekaru 22 da kuma Mubarak Abdulsalam Mandawari mai shekaru 20, sai kuma Sadiq Sunusi mai shekaru 19. Aliyu Adamu wanda ya kasance yaro ne ga marigayi Dahiru Musa wanda ake kira da Alhaji, kuma shine suka haɗu gami da hallaka mai gidan nasu da shinkafar bera kafin daga nan su burma masa wuƙa a wuya da cikinsa. Ya bayyana cewa sun shirya kashe mai gidan nasu ne kuma abokinsu, shi da wani abokin cin mushensa Mubarak, ba tare da wani dalili ba. A hakan ne suka yanke shawarar ƙaddamar masa, a cewar su kowa ma ya huta.
Aliyu Adamu laifin kisa ne, mai gidana ne, sunansa Alhaji Ɗahiru. Yadda aka yi kisan da ni da Mubarak tun muka shirya shi, na yi mai waya, na ba shi kuɗin mota Mandawari, na ce ya taho, muka yi waya da shi, sai ya taho da maganin ɓera. Shi bacin Alhajin ya zo ƙofar gidana, na shiga ciki ni da Mubarak ɗin, muka haɗa tuwo da miya, muka zuba mai a ciki, muka kama ya ci, sai cikinsa ya fara ciwo, jikinsa ya fara ciwo, sai na shigar da shi cikin gida. Lokacin ni ma matata ba ta da lafiya, tana da juna biyu, na ɗauke ta na kai ta gidan abokina. Ina muka dawo, kan in dawo wannan ya kira ni ke cewa cikinsa ya fara ciwo, sai Maganin ɓera.
Me aka bashi?
To daga nan sai muka dawo gidan ni da wannan muna shawarin yacce za a yi. Kawai daga nan sai muka ɗauka muka bubbuga mai sai ya mutu. Ni da wannan ɗin sai muka kama shi, muka nannaɗe shi da leda sukari da buhu, muka kama shi muka kai shi fili ne a bayan gidan muka ajiye shi. To daga nan ya bacin washe gari kuma ranar Lahadi abin ya faru, ranar Monday sai aka zo ake tuhumata, da ake tuhumata
Kai yanzu me yasa kuka yi masa wannan abu?
Wallahi ranka ya daɗe, akan takardar fili ce kawai. Yana da fili a unguwar tamu ne shi gayan. Shi ne kawai muke so mu karɓa mu siyar ni da wannan ɗin.
Da kai da
Mubarak.
Sunansa ya sunan Mubarak na gaskiya?
Mubarak sunansa na sani dai. Mubarak sunansa.
To yanzu ina mutumin da kuka yi wannan ɗin?
Ya mutu.
Ya kuka yi da gawar?
Ajiye ta muka yi a bayan gida, muka nannaɗe ta da leda a cikin ciyayi.
Ya aka yi mata kuma?
Daga baya shine Mubarak shi da abokinsa sai suka je suka ƙona shi.
Da me suka ƙona?
Da fetur.
Kai akwai wata dama da kake na wannan abu?
Wallahi yallaɓai ina yi. Wallahi ban taɓa yi ba, ko station ba taɓa kai ni ƙara ba.
Ka ji fa mai sauraro. A wannan gabar ne kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, Abdullahi Haruna Kiyawa, ya kira ga al'umma da dinga kulawa da waɗanda za a amince da su, domin a yanzu fa amana ta yi ƙaranci.
Sun tabbatar da cewa gaba ɗayansu sun yi wannan aika-aika, wanda yanzu haka kuma suna hannun 'yan sanda, babbar hedikwatar 'yan sanda Bompai. Za mu yi amfani da wannan dama mu ja hankalin al'umma. Wani abu ya faru sau ɗaya, wani abu ya faru sau biyu. A kula da mutanen da za mu na mu'amala da su, ba kowa za a gaskata ba. Duk wanda ka yana kana bin sa bashi ko kuma yana neman wani abu a gunka, yana nema ya ja ka wani guri wanda keɓantaccen wuri ne, gaskiya a kula sosai, a kiyaye kai. In ya so ma ka tafi ba kai kaɗai ba, ka tafi da mutane. Akwai wanda ya faru irin wannan a baya, wanda aka ja shi da motarsa aka kai shi cikin gida saboda ya ba da kuɗi aka kashe shi, wanda shi kaɗai je. Muna kula duk wani motsi da za ka yi, ba kowa za ka gaskata ba. Yanzu duniyar nan fa sai an ba a hankali, sai an kula da su ake mu'amala da su. Abokanai ne, yan uwa ne, kowa ma ba za a yarda da shi ba yanzu, sai an kula sosai, an kiyaye. Duk wanda za ku keɓance da shi, ka tabbatar da mutane a wurin ko da wasu shaƙiƙanka wanda kuke tare ko me.
To Allah ya kyauta, kuma da fatan dai Matasa za a shiga taitayi. A yammacin Laraban nan ne dai aka dinga yaɗa wani hoto mai matuƙar da hankali da kaɗa zuciya, musamman ma da yadda aka gano wani yaro mai matsakaicin shekaru an birma masa ƙusa a tsakiyar kansa a cikin wani yanayi mai matuƙar da hankali, wanda kuma da dukkan alamu yaron ma bai san inda kansa yake ba. To sai dai wasu bayanai da filin ƙwaryar ƙira ya tattara an bayyana cewa kishiyar mahaifiyar wannan yaro ce ta buga masa ƙusar inci 9 tsakiyar kansa a wani lamari mai kama da haushin kaza huce kan dami. To sai dai har wa yau bayanai sun kuma tabbatar da cewa a halin yanzu dai wasu bayan Allah sun rungumi wannan yaro tare da miƙa shi asibiti domin dai yunƙurin ceto lafiyarsa. Babban fatan mu dai hukumomin tsaro, musamman ma dai 'yan sanda, za su bibi wannan lamari tare kuma da tabbatar da cewa wannan mata an yi mata hukunci gwargwadon abin da ta aikata. Wanda mai sauraro idan za ka iya tunawa, shekaru 2 da suka gabata a nan Kano makamancin wannan lamari ne dai ya taɓa faruwa, a inda wata mata daga unguwa uku ta ɗauki 'yar kishiyarta ita ma ta burma mata wata zureriyar wuƙa a ciki ta kuma yadda ita a unguwar Gadon Ƙaya. To sai dai cikin ikon mahalicci daga bisani dai an ceto rayuwar wannan yarinya. To a yayin da wannan kishiya ta nemi hallaka ɗan kishiyar tata a wani salo mai kama da an yi tiransifa ne na kishin, a nan kuma rundunar sojin ƙasar nan ce yake bayyana cewa an tsare kwamandan soji na Kano bisa zargin sayar da shinkafa da kayan sojoji da aka bashi domin raba kuratan sojojin. An dai tsare kwamandan rundunar ta uku ne ta sojin Najeriya da ke nan Kano, Brigadier General MA Sadiq, a ɗakin tsaro na sojoji da ke Abuja bisa zargin karkatar da tallafin shinkafar da kuma har wa yau sayar da kayan aikin sojoji da kuma hada-hadar janareto mallakin rundunar sojin ƙasa ga 'yan gwangwan duka dai a nan garin Kano. Wasu majiyoyi dai daga shalkwatar tsaro ta ƙasa sun shaida wa filin ƙwaryar ƙira cewa an dai aiko da shinkafan ne daga rundunar sojin ta ƙasa nan Kano domin dai raba wa sojoji a matsayin agajin gaggawa, la'alla su ma a ɗan rage musu raɗaɗin rayuwa da a halin yanzu 'yan Najeriya ke ci gaba da koki. Har wa yau waccan majiya ta bayyana cewa an raba shinkafar ne akalla sau uku ga sojojin na Najeriya kamar da yadda aka tsara. Janar ɗin kuma da aka kulle, a cewar majiyoyin, ya raba shinkafar sau ɗaya tal maimakon sau uku ga sojojin, sannan kuma wani janareto murgujeje mallakin rundunar sojin ta ƙasa da ya faki ido ya daki tsakiyar kansa bayan ya gayyato 'yan gwangwan suka kuma yi masa filla-filla a gurin samfurin mi Kano. Rundunar sojin ta kuma tabbatar da cewa nan take ta maye gurbin janaral da wani tsohon magatakarda na kwalejin tsaro ta ƙasa, Bargediya General AM Tukur. Kakakin sojin ƙasar nan dai, Manjo Janar Onyema Nwachukwu, bai amsa kira ba da saƙo ta waya da aka aika masa zuwa ga lambarsa a lokacin haɗa wannan rahoto domin dai jin ko me za su ƙara a dangane da zarge-zargen da ƙananan sojojin suka yi cewa Ogafa ya yi habzi da kayan tallafin da aka basu. Yayin da nan kuma ƙungiyar iyayen yara da aka kai su gidan yari na Kuje can a babban birnin tarayya Abuja ne dai a lokacin zanga-zangar lumana ta kori yunwa suka shirya taron addu'a ta musamman ga waɗannan yara domin dai gwamnati ta waiwaye su, ganin cewa yaran dukkaninsu 'yan makaranta ne. A lokacin da iyayen yaran ke gudanar da sallar ta alƙunuti a nan Kano, sun bayyana cewa tun dai a lokacin da abin da ya faru ya faru, da yawa dai daga 'ya'yan nasu sun shiga waccan zanga-zanga ne da kyakkyawan niyya. To amma dai daga bisani wasu ɓata gari suka shigo lamarin domin dai haifar da matsala, matsalar da ɓata garin daban, waɗanda kuma aka kama daban.
Ni dai kuka na, ina kai kuka na ga gwamnati, da Allah dan Annabi su taimaka su saka mana 'ya'yanmu. Dan Allah yaran nan ba su ji ba, ba su gani ba, ƙananan yara ne, shekarar su 17. Dan Allah dan Annabi su tausaya mana, yaran nan ba cikakkiyar lafiya ce da su. Ga ɗaya daga ciki yaron ya makance baya gani saboda tsabagen kuka da yake. Gwamnati ta tausaya mana, ta taimaka mana.
Yaro ne makance?
Mukutar.
Garin yaya?
Saboda kuka da yake yi da damuwa.
To da fatan dai waɗanda aka yi domin su sun ji, za kuma su kula da wannan koki. Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci a madadin wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, musamman ma Aisha Rabi'u Musa, sai kuma Aisha Ibrahim Gwani, sai kuma yayarsu da ta taimaka da sanya namujiya, Khadija Ahmad Ismail. Abubakar Haruna Galadanci na shirye shirin kuma na gabatar daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Firimiya Rediyo nake mana fatan saduwar alkhairi.